أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، مولانا حجة بن الحسن، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahasinmu na Mahdawiyya wanda aka ko muka sanya wa taken cewa wazifa na 'yan Shi'a a lokacin gaiba ɗin Maulan Musahibul Asri wa Zaman. Ma'ana abin da ya hau kan 'yan Shi'a kenan dangane da abin da ya hau kansu a wannan zamanin na gaiba ɗin Maulan Musahibul Asri wa Zaman. Muna shimfiɗa ne ko muƙaddima a kan illa na gaiba ɗin Maulan Musahibul Asri wa Zaman kamar yadda muka ambata a zamanmakin da suka gabata. Inda muka iso ga illa ta biyu, wanda illa na farko mun yi magana akan khauf ɗin maulanmu. To illa na biyu fa, za mu iya fahimtar illa na biyu ɗin a hadisi na farko da muka karanta a zaman da ya gabata, a zamanmakin da suka gabata na farko, inda muka ce a cikin wannan tauƙi'i ɗin rubutun Imam Zaman ga safirin shi ɗin nan wanda muka ce na'ibin shi, inda a ciki ya ambato gaiba ɗin da illa da cewa saboda gujewa ko kaucewa bai'an ɗagutun zamaninsa. A ciki akwai wannan illa ɗin. To za mu iya cewa wannan ita ce illa ta biyu a jerin zamanmakin da muke yi dangane da illolin da muka ambata wanda suke na dimni ne a cikin sababi ko illan gaiban Maulan Musahibul Asri wa Zaman. Su ‘yan uwana masu saurare na ‘yan Shi'a, akwai ruwayoyi waɗanda suke nuni akan wannan abin da muke iddiya'i akan cewa me illan daga cikin illolin gaiban Maulan Musahibul Asri wa Zaman akwai gujewa bai'an ɗagutun zamaninsa, wanda mun karanta a wannan tauƙi'in a zama na biyu ko na ɗaya daga cikin zamanmakin da muke yi. So akwai hadisi wanda za mu iya ganin shi a cikin Kamaluddin, littafin Kamaluddin kenan, inda yanda hadisin yake, inda yake cewa an Abdul Azim al-Hasani radiyallahu anhu an Muhammad ibn Ali bin Musa ibn Ja'far bin Muhammad bin Ali ibn al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib alayhi salam an abihi an abaihi an Amirul Mu'minin salawatullahi alaihi qal, daga Amirul Mu'minin yana cewa liqa'im minna ghaibatun amaduha tawilun. Yake cewa ƙa'im ɗinmu mai tsaye da gaskiya da adalci ɗin nan wanda yake daga cikinmu yana da gaiba.
Ma'ana Imam Zaman alaihi salam yana da gaiba wanda tana da dogon zango. Sai ci gaba da cewa inna liqa'im minna iza qama lam yakun li ahadin fi uniqihi bai'atun falizalika tukhfa wiladatuhu wa yaghibu shakhsuhu. Imam ya ci gaba da cewa, bayan an yi yanke ruwayan, ya ci gaba da cewa ƙa'im ɗinmu, ma'ana Imam Zaman sahib al-asr wa zaman, Imam Mahdi alaihi salam, lokacin da zai yi ƙiyam zai zama lam yakun li ahadin fi unqihi bai'a, kamar yadda muka karanta a zamamakin da suka gabata, cewa zai kasance ba shi da bai'an wani a wuyan shi, kamar yadda muka sauran akwai Ahlul Bait wa'inda a ciki sun kasance akwai bai'o'in ɗagutunsu, wanda mun ga dalilin hakan a zaman da ya gabata. To shi Imam Zaman zai kasance ba shi da wannan bai'an a wuyansa. Falizalika, to wannan shine dalilin tukhfa wiladatu, shine dalilin da ya sanya haihuwarsa ma ta zama a ɓoye. Sannan kuma shakhsin shi maulan musahib al-asr wa zaman shi ma ta zama mai a ɓoye. Tunda dama a zamakin da ya gabata mun yi magana mun ce shakhsin Imam ne yake a ɓoye, amma unwan ɗin shi, kasancewan shi khalifan Allah a doron ƙasa, wannan abu ne bayyananne. Amma gangan jikin Imam ne shine ba za mu iya tashkisin shi ba, ba za mu iya cewa wannan shine imamin zaman ba. Amma mun ce yana rayuwa da mu kamar yadda hadisi yake magana, yana rayuwa da mu, yana, amma ne gangan jikin shi ne ba za mu iya shakkasawa ba mu ce wannan shine Imam din. Amma kasancewan shi kalifan Allah a doron ƙasa kuma Imam na ƙarshe, ƙarshen hujjan Allah a doron ƙasa, wannan ba a ɓoye yake ba. An gani? To wannan hadisi na ɗaya kenan wanda yake nuna mana akan maganan da muke yi akan cewa illan gaiban Imam Zaman shine wannan rashin yadda ya zama yana da bai'an wani ɗagutun a wuyan shi. To har wala yau idan muka ƙara dubawa a cikin littafin Kamaluddin ɗin nan da muka yi magana, za mu ga wani hadis shi ma inda yake cewa an Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Faddal an abihi an Abi al-Hasan Ali ibn Musa ar-Rida alaihi salam annahu qal, ma'ana Imam Rida yake cewa ka anni bishi'a inda faqdihim al-thalith min wuldi كالنعم يطلبون المرء فلا يجدونه. Imam yake cewa kamar ina gani wa 'yan Shi'a mu lokacin da suka rasa na uku. Na uku ɗin nan shine wa? Shine Imam Hassan al-Askari. Kenan ɗansa na uku, lokacin da Imam Rida yake cewa yana gani wa 'yan Shi'a lokacin da suka rasa na uku daga cikin 'ya'yansu min wuldi, a cikin 'ya'yan shi kenan Imam Hassan al-Askari. Bayan Imam Hassan ya yi shahada, to Imam yana ganin me yake gani? Za su zama sun kaman irin wannan dabbobin da suke neman abin kiwo suka kasa samu. Ma'ana za su bayan rasa Imam Hassan al-Askari za su yi ta neman wane ne, wane ne haskensu, wane ne shiriyansu, ina shiriyansu yake, ina imaminsu. Ma'ana wannan hasken shiryan nasu za su yi ta neman shi kamar yadda dabbobi suke neman abin kiwo suka kasa samu.
A lokacin da dabba take neman abin da za ta ci, misali, ya take a cikin daji ko a cikin sahara? An gani? To haka 'yan Shi'a za su kasance a lokacin da aka rasa imami na uku daga cikin 'ya'yan Imam Rida alayhi salam, wanda shine Hassan al-Askari. To bayan Imam Hassan al-Askari za a yi ta neman imam, shiriya a ina za a samu shiriya? Shine Imam yake hakaito mana, Imam Rida yake hakaito mana. Qultu, sai cewa walima zalik, me yasa yabna Rasulullah, me yasa za su kasance a haka 'yan Shi'a bayan babu Imam al-Hasan al-Askari? Qala, sai Imam yake cewa li'anna imamahum yaghibu anhum, saboda me? Imaminsu zai fako daga gare su, shi sa za su shiga cikin wannan yanayin na neman shirya, su ta neman shirya a ina take, su ta neman ɗauki da taimako. Haka 'yan Shi'a su kasance. To ‘yan uwana, haka muka kasance, mun kasance muna neman imam ɗin da gaske, muna neman imam ɗin, muna ji a zuciyarmu, a ayyukanmu cewa muna jiran, muna neman imam ɗin sosai, muna neman shi yanzu, ko kawai a fatan baki ne muke cewa ya sahibar zaman, ya sahibar zaman? Mun kai wannan matakin da Imam Ar-Rida alaihi salam yake hakaito mana? Wannan mu duba kawo kanmu mu gani, shin mun kai? Idan ba mu kai ba, to me ya kamata mu yi? Wanda shine taken wannan zaman makin namu. Menene wazifanmu? Ya za mu yi a wannan lokacin na gaiba? Imam yake cewa li'anna imamahum yaghibu anhum. Wa qultu, sai mai ruwaya ya ci gaba da cewa walima, me yasa zai faku masu yan Shi'a din? Sai ke cewa li'alla yakuna li ahadin fi uniqihi bai'atun. Afwan. Saboda kada wani ya zama yana da bai'a a wuyansa imam, saboda kar bai'an wani ya rataya a wuyan imam if qama bisayf, a lokacin da ya kiyam kenan. A lokacin da ya kiyam zai zama babu bai'an wani a tare da imam. Ga wannan shi ma mini shi ma shahid ne akan da'awan da muke yi akan cewa illa daga cikin illolin gaibin Maulan Musahibul Asri wa Zaman akwai gudun bai'an ɗagutu na zamanin shi imam ɗin alaihi salam. An gani? To da wayannan ruwayoyin guda biyu ina ga za mu iya taƙaita da fahimta akan cewa daga cikin illolin gaiba ɗin maulanmu, kamar yadda muka faɗa, shine akwai wannan gudun bai'an ɗawagi na zamanin imam, kamar yadda za mu gani a wannan addu'a ɗin nan da muka gaya a zaman da ya gabata na kan da Imam Arrida ɗin alaihi salam har wala yau ya koya wa 'yan Shi'a domin nema da yin addu'a ga imamin zaman, ma'ana shugaban zamaninsu. Wannan Allahumma aslih abdaka ɗin nan ta makaranta, Allahumma aslih abdaka wa khalifatak bima aslahta bihi anbiya'aka wa rusulak wa khuffahu bi mala'ikatik wa ayyadhu bi ruhil qudus min indik waslukhu min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada yahfazunahu min kulli su wa abdilhu min ba'di khawfihi amna. Min maganansa wa abdilhu min ba'di khawfihi amna ya'buduka la yushriku bika shay'a wala taj'al li ahadin min khalqika ala waliyika sultana. An gani? Wala taj'al li ahadin min khalqika ala waliyika sultana. Allah kakka sanya wani ya zama sultan akan wannan kalifan naka. An gani? Ma'ana kar bai an wani ya rataya akan a wuyan wannan waliyin naka, wannan kalifan naka wanda ya rage daga cikin hujjojinka. An gani?
Abinda Imam Rida kenan ya koya mana a cikin addu'a: wala taj'al li ahadin min khalqika ala waliyika sultana wa azallahu fi jihadi aduwwika wa aduwwihi waja'alni min ansarihi innaka ala kulli shay'in qadir. An gani, Imam Rida ya koya mana wannan addu'a. Ma'ana ya zama sultan akan imam shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wani makhluk kai ya zama wa, kai ya zama sultan akan wa, akan maulan musahibul asri wa zaman. Kenan da awan mu ta fito fili na cewa illa daga cikin illolin gaiban maulan musahibul asri wa zaman akwai wannan rashin yadda ya zama sultan, wani ya zama sultan akan shi face Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.